سورة المائدة مدنية وهي 122 آية.
To, abin mamaki, duk inda nake ganin tafsiran da nake ganin adadin sura, na kan faɗa adadin sura da adadin ayoyinta da adadin harfanta da adadin kalmominta, amma duk littattafan da nake ganin wannan na duba ba yi magana akan Suratul Ma'ida ba. Na yi mamaki ƙwarai da gaske, ban san dalili ba. Kowanne kowanne bai bayani ba. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku cika.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Bismillahir rahmanir rahim, na'am.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
To, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku cika alkawarin duk da aka yi kulleleniya da ku, to ku cika, kar ku saba, domin wanda ya imani da Allah babba ne a wurin Allah, kuma babba ne a duniya, babba ne a lahira. Bai kamata babba ya saba alkawari ba. Shine yake uhillat lakum, to mu je.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
An halatta muku ku ci dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu da awaki da tumaki, wato ku ci su bayan kun yanka. Illa ma yutla alaikum, sai abin da za a karanta muku haramcin nan gaba, wato ainihin gaira mahillin saidi, ba masu halatta farauta ba, antum hurum, alhali kun yi harrama da hajji. Farauta haramun ne ga wanda ya harrama da hajji. To, inna Allah, hakika Ubangiji ya kuma yana hukunta ma yurid, abin duk da yake son hukuntawa. Saboda haka hukunci a hannunsa yake, abin da ya hukunta shi kenan ya zarce. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. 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 To, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku halatta alamomin shari'ar Allah ko ku alamomin addininsa, wato kamar sai kamar farauta a cikin halin harrama, to kada ku yi haka. Wala shahrar harama, kada ku halarta wata mai alfarma da aka ce kar a yaƙi a cikinsa. Wala hadaya, kada ku halarta hadaya. Wala kala'i da wala ainihin abin da ake rataya mata na kayan ado ko waɗansu su. Kada ku halarta amina, masu nufin albaita, ziyarar ɗakin Allah mai alfarma da suke neman falala ta sa, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa rilwanan, da yadda ta sa. Idan kuka ainihin kwance harami, to ku yi farauta kamar yadda aka halitta muku. Kada ƙiyayya, wato ainihin aduwanku ko ƙiyayya waɗansu mutane ta ainihin sa ku ku toshe anil masjidil harami, abulan masallaci mai alfarma, ko ku masu toshe abulan masallaci mai alfarma, kada wannan ya sa ku an ta'tadu, kuma ku yi ta'adda da kisa. To kar ku yi. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka akan kyakkyawan aiki, ku taimaka akan tsoron Allah, shine ku ji tsoron abin da ya hana. Wala ta ta'awanu, la ta'awanu, kada ku ainihin taimaka alal ismi, a bisa abin da yake sabo, wal udwani, ko aikin ta'adda. Wa.
Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin akuba ne ga wanda ya saɓe shi. To.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe, waddamu, an haramta muku shan jini mai gudu, walahmul khinziri, an haramta muku ku ci naman alade, wa ma uhilla, da abin duk da aka yanka shi li ghairin lahi ba da sunan Allah ba, wal munkhaniqatu, da wacce ta mutu dan shaƙo, an shaƙe ta ta mutu, wal mawquzatu, da wacce take an kashe ta, an doke ta duka mai tsanani, wal mutaraddiyatu, da wacce ta fado daga sama ko kan wani abu, wan nadihatu, da wacce aka tunkuye, wa ma akala sabu, da abin da ainihin zakoki suka fuzgi wani abu nata, illa ma zakkaitum, sai abin da kuka riske ta tana da rai kuka yanka, wa ma zubiha ala nusub, haka nan abin da aka yanka wa gumaka kar ku ci, wa an tastaqsimu bil azlam, kada ku yi rantsa-rantsa ko ku ainihin ƙuri'a da kyamare kamar yadda ake yi, wato ƙuri'a da kyauro. Haka nan zalikum, yin haka, fiskun, fasikanci ne. Al yawma ya isa allazina kafaru min dinikum, yau waɗanda suka kafirta sun ɗebe tsammanin daga addinin ku, ba za su sa ku koyi ridda ba. Fala tahshawhum, kada ku ji tsoron su, wa shauni, ku ji tsorona. Al yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wa atamamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wato na cika muku ni'imata, wa raditu, na yadda da al-islama, musulunci, dinan, addini ne, lakum, gare ku. Wanda ya bukatu fi mahmasatin, saboda tsananin yunwa, idan dai ba mai karkata ga sabo ba, to ya ci mushe. Fa inna Allah ghafurur rahim, Allah zai gafarta masa.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
To haka nan ya ce wa ma allamtum min aljawari ko qul uhilla lakum at-tayyibatu. Yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za uhilla lahum, ya aka halatta musu na abinci? Sai ne da su an halatta muku at-tayyibatu, abubuwan daɗi, wa ma allamtum min aljawarihi, da abin da ainihin dabbobin farauta suka kama waɗanda kuka koya musu farautar, mukallabi na halin kasancewa ta su, wato an sake su akan farautar. Tu'allimuna hunna, kuna sanar da su, mimma allamakumullah, daga abin da Allah ya sanar da ku na daga adabul saidi, wato ladaban farauta. To idan sun kama, waɗanda kuka sanar da su suka kama, to ku ci ma amsakna alaikum, abin da suka kama muku. Wazkuru ismallahi alai, Amma in za ku saki, ku ambaci sunan Allah a kansa, ku ce bismillah sannan a saki wato dabbar. Wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawar bincike ne, mai gaggawar bincike ne ga wanda ya nufin bincikensa.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب من قبلكم، وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Yau an halatta muku abubuwa masu daɗi, hakanan an halatta muku ku ci abincin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara halal ne gare ku, wada mukum hillun lam, kuma su ci abincin ku halal ne. Hakanan almuhsanatu, ‘ya'ya mata, min almuminati, an halatta muku su, wal muhsanatu, hakanan ‘ya'ya wato ainihin min alladhina utul kitab, daga waɗanda aka ba littafi, min qablikum, gabaninku, Yahudu da Nasara, duk ya halatta ku aure su, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakin su, muhsinina, idan ya zama na aure za su yi, gaira musafihina, amma ba masu bayyana zina ba, ba masu riƙon abokai ba. Wa man yakfur bil imani, wanda ya kafirce wa imani, faqad habida amalo, aikinsa ya ruguje, ba shi da aiki a wajen Ubangiji. Wa huwa
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka tashi za ku yi sallah, ku wanke fuska ku, fusakunku, ku wanke hannuwanku zuwa gwiwa hannunku, ku shafi kawunanku, wato ainihin shafa ta duka, ku wanke ƙafafuwanku zuwa idan sawu. Wa in kuntum marda wa in kuntum junuban, in ba ku da tsarki, ku da ka zama kuna cikin halin janaba, to ku yi wanka. Idan kuma ba ku da lafiya, ba za ku iya wanka ba, ko ku kuna halin tafiya ba ku samu ruwa ba, ko wani daga cikin ku ya tsuguno, ko kuka shafi mata bai ku samu ruwan da za ku yi tsarki ba, to ku yi taimama, ku shafi fuskar ku da hannuwanku daga ainihin wato turbaya. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, Allah baya nufin ya tsananta muku, sai dai yana nufin dan ya tsarkake ku, shi yasa yake muku wannan bayani, la'allakum ko ciya ku tashkuruna, kwa godewa wato ni'imar Ubangiji.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Ku tuna Ainihin ni'imar Allah da ya yi muku musulunci da alkawarinku da ya ɗauka, allazi wasaqakum bihi, wanda ainihin ya amince muku da shi, cewa idza qultum, yayin da kuka ce sami'na, mun ji, wa ada'na, mun bi, wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji, inna Allah alim bi zati sudur, Allah masani ne daga dukkanin abin da yake cikin zuciya. Baka wuce ko wurin da kake faɗa ba.
Na ku saura aya biyu.
Kai ba kake mun kai ka tura kaɗan, yaudara ta dai kake kun kai ka shara kana wahal da ni wallahi. Na sa wurin kwana na, amma ka zo ka tsallake ni yanzu, wallahi ke jina ma ke yake.
Wani
To.
Gwamna, alhamdulillah.
Allah ya saka ma da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance wato ƙawwami na matabbata ko masu tsayawa lillahi da haƙƙin Ubangiji, ku zama masu ba da shaida bilkisti da adalci, kadda sana'anu ƙin ko adawa ko ƙiyayyar waɗansu mutane ta sa ku ku yin adalci saboda kuna ƙinsu. A'a, ku yi adalci, shi ne mafi kusaci littaqwa, ga tsoron Ubangiji. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah, hakika Ubangiji, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, akan haka zai muku sakayya. Kuma tsomin da ku suna kusa da yawa.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ta'ala ya yi wa waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari musu alkawari na kirki ko mai kyau, cewa suna da gafara a wajen Ubangiji kuma suna da sakamako babba, shi ne aljanna. To.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na waɗanda kuma suka ainihin ƙarya, suka kafirta, suka zo kuma suka ƙaryata da ayoyinmu, Ubangiji ta'ala yake ula'ika, waɗannan, ashabul jahim, su ne ma'abota zaman cikin jahima, wato wuta.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya yi muku a lokacin da Ƙuraishawa suka yi nufin wato su miƙo hannuwansu gare ku su kankama ku ko kuma su karkashe ku. Allah ta'ala ya kame hannuwansu ya kiyaye ku. Ku ji tsoron Allah kuma ku dogara ga Allah. Ga Allah ne wato masu imani suke dogara, ba ga waninsa ba. Na'am.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Na'am.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
To, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Allah ya riki alkawari daga bani Isra'ila, sannan kuma wa ba'asna, Ubangiji ce muka aika ko muka wakilta 12 minhum naqiban. Naqibi waɗansu ce wakili, waɗansu ce muƙaddas, dan muƙaddas ba shine mai lamunin maganganu ba, to muƙaddas. Waɗansu su ce a abin nan, to ba jakada ba, ba masinja ba, to na manta dai, kashi uku ne dai, ko dai a ce muƙaddashi, ko a ce mai lamuni, ko kuma a ce wakili, ko a ce sarki. Yawwa, duk ɗaya ne. Wato kowane sirri, kowace kabila aka wakilta wani wanda a hannunsa ne ake neman abin da duk ya shafe su, shine abin da ake nemi. Faƙala Allah, Ubangiji ya ce ni ina ta taimako na yana tare da ku idan dai har kun tsaye da sallah, kuka ba da zakka, kuka ba da gaskiya da ainihin manzannina, kuka girmama su, shine kuka taimake su, kuka ba wa Allah ta'ala rance mai kyau, shine kuka ciyar a cikin tafarkinsa, to la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku miyagun ayyukanku, kuma lallai zan shigar da ku aljannatai wanda ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. Wanda ya kafirta bayan haka, to shikenan ya ɓace sawa a sabili, ya ɓacewa wato tsatsakin hanya wacce za a bi daidai, to ya ɓace mata, ya shiga jeji.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Da sababin warware wasu alkawarin da aka riƙa daga wajensu, Ubangiji ya ce muka nisanta su daga rahama, muka sanya zuciya ta su ƙashashiya ba ta karɓan imani, suna canja maganganu na Attaura an mawadi'i, abulan wuraren da Allah ta'ala ya ajiye magana, to su ko sai su canja. Wa nasu hazzan, sun mance rabo min ma zukiru, daga abin da aka umarce su da shi. Ba za ka gushe ba kana hangen wato ainihin ha'inci daga gare su sai kaɗan daga cikinsu. Yi rangwame a buransu ƙetare. Inna Allah, hakika Ubangiji yana son masu kyautaye. To, amma wannan an ce shafaffiya ce, duk da aka kawo ayin yaƙi aka ce cewa annabi ya wani afuwa, a babu, sai dai idan ya bi ko ya ƙyale manzon Allah ya isar da saƙon Allah. To mu je.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Hakanan Ubangiji ya ce daga waɗanda suka ce su nasara ne, su ma mun riki alkawarinsu, wato mutanen Annabi Isa, waɗancan Yahudu ne mutanen Annabi Musa. Fa nasu hazzan mimma zukiru bih, su ma suka mance wato ainihin rabon da aka tunatar da su na imani a cikin Injila, da cewa su yi imani da manzanni gaba ɗaya, su yi imani da manzan ƙarshen zamani. Allah ya ce muka aukar da al'adawa ta kiyayya da ainihin gaba a tsakaninsu har ya zuwa ranar kiyama. Da sannu Allah zai ba su labari a lahira da duk abin da suka aikata na saɓanin abin da Allah ta'ala ya umarce su. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
To, ya ku waɗanda aka ba ku littafi, Yahudu da Nasara, manzanmu Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam ya zo muku yana bayyana muku yawa-yawan abin da kuka kasance kuna ɓaɓɓoyewa a cikin littafin Attaura ko Injila. Yana yin rangwame an kasirin abulan yawancin abin da kuka ɓoye. Hakika haske wato daga Ubangiji ya zo muku, shine Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan kuma Alkur'ani mai bayyana ko ku wanda yake wato bayyananne, wanda yake yahdi bihi, Ubangiji yake shiryar da manita.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah yana shiryar da wanda ya bi wato ainihin neman yadda ta sa tafarkun wato aminci, shine Alkur'ani. Yana fitar da su daga duhu zuwa hasken imani bi iznihi, ay bi iradatihi, da ainihin nufinsa. Yana shiryar da su zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Subhanallah.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم
Na'am.
وأمه ومن في الأرض جميعا.
Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Hakika waɗanda suka ce Allah shine wai Masihu ɗan Maryama, waɗannan sun kafirta. Ce ne da su waye yake mallakar idan Allah ya yi nufin ya halakar da Masihu ɗan Maryam ɗin da uwa tasa, ko ya halakar da duk ma mutumin da yake ban ƙasa, wane ne zai iya ije wannan azaba idan Allah ya yi nufin haka? Ma'ana ai ba wani wanda yake da ƙarfin kare abin da Allah ya yi nufinsa. Walillahi mulku samawati wal ardi, mallakar sammai da ƙasai ga Allah suke, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. Allah yana halittawan abin da yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
To.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
To, Yahudawa da Nasara suka ce wai su ‘ya'ya ne a wurin Allah ba bayi ba, wai har ma idan har yanzu Kirista an kace kai bawan Allah ne, Sai su ji ka bambara kwai, ai sha suke da Allah wai uba. Allah ya mu. Sun ce wai su ‘ya'yan Allah ne, su masoyan Allah ne, ce ne da su, to in ku ‘ya'yan Allah ne, ai uba baya azabtar da ɗansa, to dan me yake muku azaba bi zunubikum, da sababin zunubanku? Wato ainihin bal antum basharun mimman khalaq, ko dai mutane ne daga cikin mutanen da Allah ya halitta. Allah yana gafarta wanda ya so ya gafartawa, yana azabtar da wanda yake so ya azabtar. Mallakar sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu duk mulkin Allah ne, kuma makoma ta su ga Allah take ba ga waninsa ba. To.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
To.
فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Ya ku waɗanda aka ba ku littafi, hakika manzanmu Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo muku yana bayyana muku shari'ar addini a cikin halin da manzanci ya yanke, dan tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa akwai fatara, ba annabi. Ko da yake waɗansu cewa akwai annabi, amma zance sahihi ba annabi. A shekara 560, waɗansu ce 600 da wani abu, waɗansu ce fiye da haka. To amma abin da yake tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1700, to amma ba lokacin fatara ba ne, manzanni sun bibiyo. To ya zo muku wato ainihin dan kada ku ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wani mai albishir da ya zo mana ko kuma mai gargaɗi. To bashirun ɗin, mai albishir ɗin, mai gargaɗin ya zo muku, saboda haka ba ku da wani hanzari da gagge a wajen Ubangiji. Walillahi ala kulli, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, saboda haka wato babu abin da yake faskara ta sa. To.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
To, ya ku aitina yayin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya mutane na, wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya muku da ya sanya annabawa a cikinku, ya sanya ma a cikinku akwai sarakuna, ya ba ku abin da bai ba wani ɗaya ba daga cikin mutanen zamaninku. Ya qaumi idkhulul ard, to
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدبيركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku mutane na, ku shiga al'ardal muqaddasata, wato Baitul Maqdis, wacce Allah ta'ala ya rubuta muku shiga tata, kada ku koma ala adbarikum, a bayan bayanku. Idan kun yi haka to za ku koma khasirina, kuna taɓaɓɓu. To.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Subhanallah. To, suka ce ya